Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako zaka ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya bayyana takaici akan yadda aka samu zargin cin zarafi a majalisar dattawa. Da wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel din na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya nuna damuwa kan zarge-zargen cin zarafi, tsoratarwa da rashin adalci da aka yi akan shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Senator Natasha mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta zargi shugaban majalisar dattawa da yin kalamai da basu dace ba, tare da cewa ya buƙaci ta bashi kulawa. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya buƙaci an gudanar da bincike mai zurfi kuma a cikin gaskiya da adalci akan abin da ya kira zarge-zarge masu tayar da hankali. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya saka baki cikin dambarwar da ke gudana tsakanin Akpabio da takwararsa Natasha. Atiku ya ce tunda mata huɗu ne kacal ke cikin majalisar dattawa a halin yanzu, dole ne mu samar da yanayi da zai ba su damar aiki ba tare da tsoro ko cin zarafi ba. Wannan lokaci na buƙatar ɗaukar mataki domin kare mutuncin hukumominmu da tabbatar da cewa kowane ɗan Najeriya, ba tare da la'akari da jinsinsa ba, yana samun mutuntawa da haƙƙinsa. A cewar jagora a jam'iyyar adawa ta PDP, wannan zarge-zargen na da matuƙar girma kuma sun cancanci a gudanar da bincike mai zurfi, mai adalci da kuma da gaskiya nan kusa. Ya ce majalisar dattawa tana wakiltar muradin al'umma waɗanda ke cikinta, musamman shugabanni dole ne su kasance masu riƙon amana, mutunci da girmama ofishinsu da kuma 'yan Najeriya da suke wakilta. A matsayinsa na mutum uku mafi ƙarfi a ƙasar nan, ya kamata shugaban majalisar dattawa ya zama misali na hali na gari da gaskiya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na PDP Atiku Abubakar ya bayyana cewa zargin cin zarafin mata a wuraren aiki babban barazana ce gare su. Ya ce cin zarafin mata ta fuskar neman lalata da su a wurin aiki babban matsala ce da ke hana su samun ci gaba, kuma hakan yana daƙile ci gaban ƙasa baki ɗaya. Ba za a yi watsi da irin wannan zarge-zarge ba, musamman idan sun shafi jami'an gwamnati da ke da ƙarfin iko, tasiri da nauyi da ya rataya a wuyansu. Yadda za a tafiyar da wannan lamari zai aika sako mai ƙarfi game da yadda Najeriya ke ɗaukar batun adalci da kuma baiwa mata damar shiga cikin shugabanci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.